Mu da Allah kam sai godiya. Kai da gani ka san in banda soyayyar ma'aiki ba zan saka rigar nan ba. Sarkin hawa na ma'aikin Allah Sharif Abba Mazambilu shi ya aiko mana ita. Ai ya razana masu gari, ya razana su. Allah shi ƙara lahiya jikan Annabi Muhammadu. Duk wanda ya riƙe Annabi Muhammadu.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Salamu alaikum baba. Barka ne baba.
Hukumar lahu la ajaba. Wa nike gani kamar Yusha'u?
Kwarai da gaske ni ne baba.
Yusha'u dai.
Ni ne da kaina.
Hukumar lahu la ajaba.
Ai abin da ya sanya kwana biyu ka daina gani na, garin nan ne an tsangwame mu, shi ya sanya dole muka hijira muka bar garin.
Duniya maganin mai ƙoƙari, haka marigayi Duko ya ce, Allah ya ji ƙarrai. Yanzu garin nan ya gagare ka, mahaihuwarka, mahaihuwar iyayenka, mahaihuwar kakanninka.
Kwarai da gaske, saboda haka ne ma ya sanya ka ga na zo domin mu yi magana. Domin wancan ƙauyen da muka hijira muka koma, shi ainihin dagacin garin ya ce ba zai karɓe mu ci gaba da zama garin nan ba, lallai dole sai mun zo da wani dattijo mai kamala mai mutunci sun yi magana sana ya karɓe mu ci gaba da zama garin. Shi ya sanya na ga babu wanda ya dace da na zo na tafi da shi sai kai, shi yasa ka gani na zo.
So nawa na tarbe ka saman hanya, na gaya maka gaskiya, na kwatanta maka rayuwa, na gwada maka yanayin rayuwa yadda yake, na ishe ka a gida, na ishe ka turakarka. Isha'u, gobe a ce kayi, yau a ce kayi, kullum kashedi na sahe daban na yamma daban. Sai yanzu ka gane ni aminin mahinka ne.
Hakuri za a yi baba, a daina ɗan tone-tone da bincike-bincike, tunda dai kaga ni amana ne a wurinka. Sadda mahaifina zai rasu ya bar maka amana ta, to ka dubi girman wannan amana ka yi haƙuri.
Amma hankali da ya kana ya ɗauki amana, duk abin da zai yi a garin nan ko takalmi ba zai saya ba sai ya shawara da ni.
Haƙuri za a yi.
Allah ya ji kan Alhaji Aminu, Allah shi gafarta mashi, Allah ya sanya rayuwa kenan. Na Ishau, sha Allahu zan je gurin mai gari ƙafa ta ƙawarka, amma wallahi ina gaya maka ashe ne.
Dole dole in kiyaye, dole dole baba, dole dole in kiyaye.
Shiga daga ciki, shiga daga ciki, shiga daga ciki, akwai ɗumame na nan wurin. Mutumin banza, mutumin wurin. Kana ina ne?
Garin nan akwai abubuwa na ban mamaki kala-kala daban-daban.
Na ga garin nan mutanen kirki ne. Tun da na taho ake gaishe mu, can ana zikiri, wani wuri ana ta salati, ana wazifa.
A garin nan akwai abubuwan ban mamaki kala-kala, iri-iri, daban-daban. Kaga a garin nan akwai 'yan daudu, akwai karuwai, akwai 'yan caca, akwai masu shan giya, akwai barayi, akwai masu fashi da makami, babu abin da babu. Haka har masu gurmi da goge da masu bori akwai cikin garin nan. Komai akwai.
Yasha'u.
Na'am.
Yaushe za ka yi hankali ne? Kamin in amince za mu yi tahiyar nan, sai da na ja kunnenka, na gargaɗe ka a cikin mota, sai da na gargaɗe ka, ka iya bakinka. Wallahi idan baka iya bakinka ba, sai ka kai kanka ga halaka.
Na daina ai.
Tunda muka zo garin nan, gaishe mu ake, ana ganin girma na da mutunci na. Can muka tadda ana maulidi, can ana zikiri, wancan kwanan da muka yi so ba wazifa muka tadda suna yi ba.
To yanzu ba wai mi nake yi ne? Wanda fa aka mara aka buga yayi hankali ya fi wanda aka haifa da shi.
Ina baba, kana gani bakinsa shi ya ja mana. Ina ji ina gani na baro garin ba ruwa na amma.
Ina lauje?
Yayi.
Shi ke yi, amma ai tare kake da shi.
Ai dai shi ke yi, ni ke shan matsala.
Gaba ɗaya Tare kuke tsura tsiya.
A'a.
Ita mujawara ai haka take, almujawarati muhsara, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Allahu akbar.
Ita tarayya tasiri take yi. Idan za ka yi tarayya sai ka nemi mutumin kirki.
Na daina baba, ba abin da ba nake yi fa, na fa daina fa.
Ne dakata, sai ka ga kowa duniya mutumin banza ne. In ko kai mutumin kirki ne, sai ka ga kowa mutumin kirki ne.
Baba.
Ina ga tsaya ka ji in gargaɗe ka. Al'ada da yanayin halayya da ɗabi'a ta mutane mabambanta ce, kowa da irin yadda suke rayuwarsu. Ni dai mutanen kirki na gani a garin nan.
Baba, waɗannan fa su kaɗai ne fa mutanen kirki a garin nan fa da kaga sana abin nan fa. Su kaɗai ne fa.
Amma wallahi ina gaya mai sha'u, in dai baka iya bakinka ba, mun taho tare ko? To za mu tafi daban-daban.
Shikenan, mu ƙarasa gidan mai garin.
Allah sa ka ƙara jamun mu. Haka nan ban ci ba ban sha ba, shikenan kawai ne a dinga ta.
Ai ƙwaryar sama ce da ta ƙasa, mutumin manna mutumin saki. Yusha'u.
Na?
Ba nan ne gidan mai garin nan ba?
Kwarai da gaske nan ne gidan mai gari.
Na yi sallama na ji shiru.
Yanzu zai fito. Ai tun da dai ka yi sallama, to yanzu nan zai fito ko ya turo yaro.
To insha Allah.
Ai.
Kuma idan mun sami yaro na, sai mu sake aika shi.
Yanzu nan zaka gan shi ai. Ai baya zuwa ko ina, kullun yana gida.
To, aya la'imil a ƙasar alan naumi auzidi.
Lauje.
Iyai?
Kaga wancan gidan, katon gidan can mai gate? Eh, gidan yankan kanu ne. Ba abin da ake yi ciki illa yankan kan mutane kawai.
Wahalin wa illa in aqalta fa asidi.
Can gida. Kai ka ce mun ma ka san ko ina.
Wa ma da domin nila.
Can gida.
Kwarai da gaske, duk yaran da kake ganin sun bata, iyayensu su dinga nema gidan rediyo, gidan TV, a rasa inda suke. To irin wannan gidan ake zuwa ana yanke masu kawuna. Kuma ni ganau ne ba jiyau ba, da ido na na ga an zo da yara an shiga da su gidan nan an yanke masa kai. Na san komai, a gabana aka shiga da yara aka yanke su.
Kai na wurin mai gari ne?
Eh, na wurin shi ne.
To.
Benin na zo hutu ne gida ni ma.
To ai dama na ga baka yi zubin namu na gona ba insha Allah.
Ni jami'in tsaro ne na sau ciki. Dama irin ku nake nema, ina daga ciki, ina jin duk abin da kuke faɗa. Da haka za mu je ka nuna mu gidan.
Wallahi ƙarya nake, wallahi ni cikakken mashahurin makaraci ne, garin mu kakab babu wanda bai sani ba, kuma ga babana ya tabbatar maka da haka.
Malam, wannan shine babanmu.
Tsabe ne. Ni ba tare da su nake ba. Ni wurin ranka ya daɗe na zo.
Ah, baba!
Kuma baya nan.
Sai mu tafi ofis.
Baba, baba, kada kai haka.
Sai mu tafi ofis.
Kada kai haka, wallahi ƙarya nake.
Mu tafi ofis.
Wallahi ƙarya nake.
Mu tafi ofis.
Ƙarya nake ranka daɗe. Lauje, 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 lauje. Wallahi ƙarya nake, wallahi ƙarya nake.